صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، ‘yan uwa masu kallon Africa TV3 a duk inda suke a faɗin duniyan nan, muna maraba da ku a cikin sabon shiri ko kuma ci gaban shirinmu na tarbiyya a makarantar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Shirin da ke bayani akan ya za mu yi mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan tarbiyya ta musulunci. Malam Bashir, barka da yau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan za mu tunatar da 'yan uwa masu kallon mu, za mu ce cikin shirin da muka yi na ɗaya da na biyu mun yi magana akan ma'anan tarbiyya a harshe na masu magana na luga kenan, da kuma tarbiyya a wajen malaman tarbiyya a istilahi kenan. Sannan kuma mun yi magana akan tarbiyya a musulunci kamar yadda Malam Bashir ya yi bayani hakan. To Malam Bashir, a yau idan muka ce za mu ci, ya kamata tunda mun san tarbiyya, ma'anar tarbiyya, ya kamata mu san meye muhimmancin tarbiyya. Saboda sau da yawa kakan san abu, amma saboda baka san muhimmancin shi ba sai ga kana yi mai riƙon sakai na kashi. To idan za mu shiga a cikin wannan muhimmancin tarbiyya, ko in ce hatta muhimmancin ilimin tarbiyya, saboda sau da yawa mu za mu gina tarbiyyar mu ne akan al'ada. Ko?
Na'am.
Sau da yawa iyaye da sauransu ba su da ilimin tarbiyya, wasu koya, ko kuma idan za su yi aure ba za su koyi tarbiyyan ba yadda za su yi abun nan. To me muhimmancin koyon ilimin tarbiyya saboda ni in tarbiyyantar da yaro na akan wannan abu?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan talabijin mai albarka, muna sake jaddada gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To babu shakka tarbiyya a musulunci, domin duk bayan da muke yi ne muna magana kan tarbiyya a musulunci ne. Ba wai tarbiyya a wajen Bahaushe ko wata al'umma daban ba. To tarbiyya a musulunci muhimmancinta yana da yawa. A dunkule tana da muhimmanci, ko muhimmancinta na bayyana ga shi wanda ake ba tarbiyya din. Ta wani gefen. Ta wani gefen muhimmancin tarbiyya a musulunci na bayyana ga usura, ko a ce iyali.
Iyali na wannan yaro.
Na shi wannan da Aka ba tarbiyya. Sannan wani lokaci kuma muhimmanci na bayyana hatta ga al'ummar da shi wannan wanda aka ba tarbiyya yake rayu a cikinta, Wanda a Larabci ake cewa mujtama.
Rayuwa a cikinsu.
To kaga yana nuna kenan wato tarbiyya a musulunci tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Akwai buƙatar ƙwarai yan uwa musulmi mu tsaya mu ba wa 'ya'yanmu tarbiyya irin ta musulunci, domin ta haka ne za mu iya warware dukkanin matsalolinmu na rayuwa.
Na'am.
To kafin mu shiga ciki wato batun tarbiyya, muhimmancin tarbiyya din, kamar yadda ka faɗa muhimmancin ilimin tarbiyya din. To wannan shi ma wani abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin ni ina so in ba wa ɗana tarbiyya misali. To akwai buƙatar na sani a ilimance shin mece ce tarbiyyar, ko da dai yanzu misali mun yi bayani a waɗannan shirye-shirye da muka gabatar mece ce tarbiyya din. To amma kowane ɗaya daga cikinmu al'ummar musulmi ya kamata ya zama yana da wannan masaniyar, isan mecece tarbiyya din a musulunci, kuma akan me da me ta ginu.
Na'am.
Domin idan ya tashi sai ya ɗora ɗan nasa akan irin wannan tarbiyya.
Kenan in na gane, idan shi yana da ilimin tarbiyya, zai zamanto zai ba da tarbiyya a bisa hanya daidai, mai kyau.
Na'am. Na'am. Mai kyau, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma kuma idan ya zamanto ba ilimin, kana ganin za a iya samun matsala?
Na'am. Yau ai ko ma menene ba zai yi babu ilimi ba. Kowace irin sabga ce, ko ta duniya ko ta addini, ba za ta yi babu ilimi ba. Da haka wannan ma wani ƙalubale ne ga su 'yan uwa masu saurare cewa wajibi su tashi su nemi ilimi. Domin neman ilimin shi zai baka ilimin da za ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ka ibada, kuma ya baka ilimin ka san tarbiyya take don ka tarbiyyantar da 'ya'yanka.
Misali, Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in mun koma batun da ya shafi auratayya,
Wasallam. Na'am.
yana cewa da abin da ya shafi shi mijin da za a ba aure, yana cewa za a takum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Na'am. Mm. Na'am.
A shi kaga abubuwan nan guda biyu in ka kallace su, da addini da ɗabi'a da halaye, to su ne ginshiƙin tarbiyya.
Mhm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To idan iyayensa shi wannan ba su zamo suna da ilimin tarbiyyar da har suka ba shi tarbiyyar ba, kaga ba zai zamo an yarda da addininsa, an yarda da halayyarsa ba, bari har a ɗauki aure a bashi.
Na'am. Na'am. Har a bashi.
Ta ɓangaren ita kuma matar da za a aura, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tunkahul mar'atu li arba, li hasabiha wa li maliha wa li diniha
Li arba'in. Na'am. Na'am. Mhm. Diniha. Mhm. Wa li hasabiha wa li diniha.
wa li hasabiha wa li diniha wa li maliha wa li jamaliha,
Mhm. Na'am. Na'am.
aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce fa alayka bi dhati din taribat yadak.
Mm. Taribat yadak. Na'am.
Yace ana iya auren mace dan kuɗinta ko dan kyanta ko dan dangantakarta ko dan addininta.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ina so in tsokaci nan ga yan uwa masu saurare, ba wai fa nunawa yake cewa ka auri mace dan ɗayan waɗannan hudun ba ne.
Eh.
Ha, labari yake bayarwa waƙi'iyan abin da yake faruwa a cikin al'umma.
Aha. Eh. Eh. Na'am.
Wani kan kalli kaza, wani kan kalli kaza, wani kan kalli kaza, amma kai zaɓin da ya baka shine ka zaɓi mai addini.
Ko ne eh. Kenan ko ne akwai ɓangaren da yake dubi idan zai auri mace.
Yawwa, amma ba wai wannan hadisi ƙofa ya buɗe cewa ka iya aura dan kyau, ka iya aura dan kuɗi, dan dangantaka, dan a'a.
Eh. Eh. Mm.
Ga dai yadda abin yake, amma kai ana baka shawara ka zaɓi mai addini.
Na'am.
To wannan mai addinin idan iyayenta ba su da ilimin tarbiyyar da har suka bata tarbiyyar, kaga ita ba ta zama mai addinin da har za a kwaɗayin aure ta ba.
Na'am. Za a ɗauke ta ba, eh.
Wannan shine munasaba da nake so in nuna na muhimmancin sanin ilimin tarbiyya ga su iyaye.
Na'am. Na'am.
Wajibi iyaye su tashi tsaye su nemi ilimi yadda za su tarbiyyantar da 'ya'yan nasu.
Na'am.
To ta haka ne ɗansu zai zama mutumin kirki, a yadda da addininsa da halayensa har in ya nemi aure a bashi.
Mm.
Ta haka ne 'yarsu za ta zama mai addini, ita ma mai kama kai, mai mutunci, inda za a yi kwaɗayin a aure ta.
Ta ma ta zamanto begen kowa, eh.
Yawwa, to sai iyaye sun san ilimin tarbiyyar tukunna, sannan za su ba da irin wannan tarbiyyar za ta haifar da wannan kyakkyawan sakamako.
Mm. Kenan ma'anan
Wannan kaga ta ɓangaren sanin ilimin tarbiyya kenan.
eh, kenan ma'anan da ya kamata a ce ma'auratayya mutum idan zai yi aure ya zamanto cewa tunda dai idan ka yi aure an san da cewa dai a ƙarshe da lokaci, yani idan aka ɗau lokaci mutum zai samu 'ya'ya ko?
Na'am. Na'am. Mm. Eh, haka ne, haka ne.
Kenan ya kamata a ce mutum ya daga cikin tsarinsa kafin auren ya koyi ilimin tarbiyya ko da ba irin mai bai faɗaɗa ba, akwai littattafai wanda na matsakaita ne, yani za ka iya karanta saboda ka san abubuwan da yake kanka kafin Allah ya azurta ka da yaro, saboda ka san yadda za ka yi ka gina tarbiyyar yaronka akan abun.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, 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 eh. Ai na'am. Haka ne. Haka ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To wannan shine dai dangane da sanin ilimin tarbiyya. Sai mu koma kuma ga muhimmancin tarbiyya ɗin.
Eh. Tarbiyya, eh.
Kamar da shine abin da muke so magana kai.
Eh.
To na faɗi cewa akwai, in ka kalli shi wanda ake ba tarbiyyar, akwai inda za mu gano muhimmancin tarbiyya ta musulunci da ta shafi shi wanda ake ba tarbiyyar.
Eh. Eh.
Misali, tarbiyyar musulunci ta bambanta da sauran tarbiyyoyi.
Mhm.
Wannan bambanta da ta yi yana ƙara fito mana ƙarar da muhimmancinta.
To, malamai sai mu ji.
Misali, yauwa, tarbiyyar musulunci wato bata taƙaita akan wani ɓangare guda daga cikin ɓangarorin da ya shafi rayuwar ɗan adam ba.
Mhm. Na'am.
Ta haɗo da tarbiyyantar da jiki ga ɗan adam, da hankalinsa, da tunaninsa, da zamantakewarsa, da halayyarsa da ɗabi'unsa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan yana shi kaɗai wannan yana gwada maka muhimmancin tarbiyyar musulunci.
Mm.
Saboda ita ta ƙunshi kowane lungu da saƙo na rayuwar ɗan adam ɗin.
Na'am.
Misali, tarbiyyantar da jikinsa.
Mhm. Mm.
A musulunci ana so a ba yaro tarbiyya ya zamana mai kazar-kazar da jiki, ba malalaci ba.
Eh. Eh.
Ta idda ko da wani abu ka iya taso masa da zai buƙaci ya amfani da ƙarfin jikinsa don kare kansa, wannan zai iya yi.
Yi amfani da jikinsa, eh. Mm.
Ko harkar jihadi misali da sauransu.
Mm.
Ana buƙata a tarbiyyantar da hankalinsa.
Na'am.
Shine misali alƙalla a bashi ilimi.
Mm.
Kai zamo jahili, ka zama cikin duhun jahilci.
Mm.
Kaga wannan ma yana gwada maka muhimmancin tarbiyyar musulunci.
Muhimmanci, eh.
Ana buƙatar a tarbiyyantar da game da halayyarsa.
Na'am.
Idan ka lura sauran al'ummomi musamman turan yamma, za ka ga su ba sa damuwa da tarbiyya ta halayya, ta ɗabi'u.
Eh, eh. Su sun fi, zan iya ce a nan sun fi karkata sau da yawa ga Tarbiyyan jiki.
Yawwa.
A ciyar da kai, Jikinka ya girma.
ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Amma kuma idan aka koma halayya, za ka ga ba su da halayya kwata-kwata, sun rushe kwata-kwata.
Babu.
To shi musulunci kenan yana da abun nan zan ce, Tawazun,
yana tawazun. auna abubuwa.
Yana auna abubuwa, bai bari wani ɓangare rinjayi wani.
ya Yawa, ƙwarai da gaske kuwa.
Da haka kenan nan tarbiyyar musulunci tana da
Na'am. Sannan wani abu yake nuna muhimmancin tarbiyyar musulunci shine har yanzu dai a wannan din yana nuna ana kula da tarbiyyar zamantakewa, wanda kaga su ma can sun rasa wannan ɓangaren. Za a ga tsakanin makoci da makoci babu wani kyakkyawan zamantakewa, sai ai shekara da shekaru wannan bai san halin da wannan yake ciki, wannan bai san halin da wannan yake ciki ba, illa iyaka wannan ya fito, wannan ya fito, a ce hi hi, shikenan.
Shikenan.
A gane? To mu ko a musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masalul mu'mini lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'd.
Na'am.
Mumini da mumini ko ina suke, ko da dangantaka ta jini ko babu, ko makotaka ko ba makotaka ba, ana zama kamar gini.
Na'am.
Sahin suna ƙarfafa sashi.
Na'am.
Kaga wannan ma yana nuna maka muhimmancin tarbiyya ta musulunci. A dunkule dai abin da ke son ce shine, abin da yake nuna muhimmancin tarbiyyar musulunci, tarbiyya ce ta ƙunshi kowane ɓangare na ɓangarorin rayuwar ɗan adam. Ta ƙunshi gangar jiki, ta ƙunshi hankali, ta ƙunshi ɗabi'a, ta ƙunshi zamantakewa. To kaga wannan yana gwada maka babu shakka muhimmancin da tarbiyyar musulunci take da shi.
Na'am.
Misali, Allah ta'ala ke cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ana wannan aya tana ba da haske akan cewa a ba da tarbiyya ga ɗan adam ya kiyaye waɗannan gabai, domin in ya sarrafar da su, ya yi amfani da su ta hanyar da ba dace ba, za a yi masa hukunci a ranar kiyama. Ganinsa, hatta gani yadda abubuwan da ya kamata ya gani da wanda bai kamata ya gani ba, a bashi tarbiyya kan wannan. Sannan zuciyarsa, me ya kamata ta ƙudurce, me bai kamata ta ƙudurce ba, dole a bai tarbiyya kan wannan. Jinsa, me ya kamata ya saurara ya ji, me ya kamata kada ya saurara ya ji, za a bai tarbiyya kan wannan. To kaga wannan yana gwada maka tarbiyyar musulunci kenan ta ƙunshi kowane lungu da saƙo na shi wanda ake ba tarbiyya din. Wannan babu shakka yana nuna muhimmancin tarbiyya a musulunci.
Kenan a nan zan iya cewa daga cikin muhimmancin kuma tarbiyya akan shi wanda ake ba tarbiyya, zai zamanto ya san ubangijinsa, ya san manzon sallallahu alaihi wasallam, ya san yadda zai bauta ma Allah.
Na'am. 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 To abu na biyu kenan nake so na faɗa da yake tabbatar da muhimmancin tarbiyya.
Ka ce na yi maka katsalandan kenan, Malam Bashir.
Yawa, ana cewa Na'am.
Amma ina ganin kafin ka shiga a wannan, so ko da yaushe ina ce masu kallon mu, lokaci yana adawa da mu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Laifin daɗi ƙarewa kuma.
Allah sarki.
Amma za mu sake dawowa.
Na'am.
Kar ku yi nisa akwatin talabijin ku masu kallon mu.
Na'am.
Za mu je hutu rabin lokaci, mu sake dawowa saboda Malam Bashir ya ci gaba da ƙarin bayani.
Na'am.
Assalamu alaikum. Sai mun sake.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci saboda mu ci gaba da shirin namu wanda ake matake da tarbiyya a makarantar Manzo sallallahu alaihi wasallam, don tunatarwa ga waɗanda suka zo yanzu ko kuma suka buɗe akwatin talabijin su suka kamo tashar Africa TV 3. Ina tare da Malam Bashir Lawal Bankure, malamin tarbiyya wanda yake digirinsa na biyu a ilimin tarbiyya. Malam Bashir, barka.
Na'am.
Ka abun nan ka ɗauko muna bayani akan mahimmancin tarbiyya akan shi wanda ake ma tarbiyya.
Ba tarbiyya, na'am. To abin da zan ce shine abu na biyu da yake nuna muhimmancin tarbiyyar musulunci shine ta ginu akan imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ma shi ya kamata zama na farko ma. Amma wancan mun kalli jawanib ko ɓangarorin da tarbiyya ta kunsa ne shi na ɗan adam. Ta ƙunshi duka ɓangarorin ɗan adam, rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Wannan kuma ta ƙunshi, ta ginu ne tun asalinta akan imani da Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Shi sa Allah ta'ala a sura ta farko ta Alƙur'ani mai tsarki sai ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am. Bil alamin.
Kaga kowanne musulmi wato wajibi wannan shine abin da zai ake so ya fara da shi, sanin Ubangiji, sanin Allah subhanahu wataala, cewa shine wato ya halicci dukkanin duniya gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Domin kalmar al'alamin suna ce al'alam huwa kullu ma siwa Allah.
Na'am.
Duk abin da yake ba Allah ba to alam. Saboda haka ba mutane kawai mu ne alamina ba, sama da ƙasa da tsuntsaye da bishiyoyi da duwatsu duka alam.
Sa shiga.
To kaga wannan sura mai girma, Suratul Fatiha, sai ta fara da tabbatar da rububiyya ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah mahalicci mai rainon dukkanin halitta.
Na'am.
Ar-Rahmanir Rahim, wanda yake mai kyauta kuma mai jin ƙai. Maliki yawmiddin, wanda yake shine sarki ko mamallaki a ranar alkiyama, ranar sakamako.
Na'am.
Sannan sai ta ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga can an tabbatar da rububiyya, nan an tabbatar da uluhiyya.
Na'am. Na'am.
Bayan ka yarda cewa Allah subhanahu wataala shine mahaliccin duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta, sai kuma ka yarda cewa to shi kaɗai cancanta a bautawa.
Na'am.
To kaga tarbiyya imaniya kenan, wanda sauran tarbiyoyi duka ba su gina akan haka ba.
Na'am. Kamar ma inda ya zo cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am. wal insa Na'am. To kaga wannan ma yana nuna maka tarbiyyar musulunci tun asalin tana ginuwa akan imani da Allah subhanahu wataala da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma bautawa Allah din ba tare da haɗa shi da kuma wajen bautar ba.
Na'am.
Wannan ma wani ɓangare da yake nuna muhimmancin tarbiyyar musulunci, wadda sauran tsare-tsaren tarbiyoyi ba samu wannan ba. Musulunci shine kawai tarbiyyar ta gina akan haka. Dole farko a fara gina shi wanda za a ba tarbiyya din akan imani da Allah. Shi yasa malamai suke cewa duk da shi ma hadithin da ya zo da wannan batun akwai magana kansa.
Magana kan shi.
Yawa, batun huɗuba da ake cewa huɗuba idan an haifi yaro a yi masa azan, kiran sallah kunnen dama ta da iqama kunnen hagu.
A yi masa kiran sallah da iqama hagu.
To malamai suna cewa ko da dai hadisi akwai magana kansa, wasu malamai sun inganta, wasu sun da'afa, amma dai manufar wannan din ko hikimarta shine a fara samun kalmar shahada da cikin kunnensa, yawwa, ta kwankwasa zuciyarsa.
Ta kwankwasa kunnensa.
To kaga ya gwada maka tun wannan lokaci an sa masa a sashi fandisho kenan na imani da Allah subhanahu wataala.
Har ta kai ga kunne, har ta kai ga zuciya kenan.
Zuwansa duniya kenan an wanke shi, sai a saka masa kalmar shahada a kunnensa, ana fata ta ga zuciyarsa.
Ina ganin Malam Bashir, ban taru sabanin su wa'ancan mutanen Sauran al'ummomi.
Na'am. sauran al'ummomi. Na'am.
A suna idan aka haifi sai kaga an ka mutum yaro abubuwan yani kiɗa, waƙa haka da sauransu.
Eh, ƙwarai da gaske, a cewa ana murna da zuwansa ba. To kaga shine da muka ce tarbiyyar musulunci ta bambanta da sauran dukkan wani nau'i na tarbiyya.
Na'am.
Shi yasa ma aka bata sunan tarbiyyar musulunci.
Musulunci.
To kaga wannan mana daga cikin abin da yake nuna wato muhimmancin tarbiyya a musulunci.
Na'am.
Sannan wani abin da ke sake nuna tarbiyya, muhimmancin tarbiyya a musulunci dangane da shi wanda ake ba tarbiyyar dai, shine tarbiyyar musulunci tarbiyya ce ta gina akan aiki.
Na'am.
A ɗora wanda ake ba tarbiyya din akan aiki, shine aikin ya tashi ya bauta wa Allah subhanahu wataala, ko kuma a yi wani aiki da zai amfani rayuwarsa shi kansa.
Na'am.
Misali, Annabi sallallahu alaihi wa sallam hadithi yana cewa murru abna'akum Bis salati li sab'i sinin wadribuhum alaiha li ashrin.
Na'am. 20.
Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah tun suna shekara 7. Ku doke su a kai duka na ladabtarwa idan ba su yi sallah ba in sun kai shekara 10.
Na'am. Aiwa.
Ashe yana gwada maka kenan addinin musulunci ko kuma tarbiyyar musulunci ta ginu akan aiki. Ko dai aikin bautawa Allah subhanahu wata'ala, aikin ibada kenan, ko kuma hatta aikin ma da zai amfane ka kai ɗan adam. Ma'ana ba a gina tarbiyyar musulunci akan batsala ba, abin da ake cewa batsala, zaman banza, zaman kashe wando, rashin aikin yi, a'a, yawa, a'a, ko zaman hira da a bakin titi da sauransu.
Rashin zaman kashe wando, zaman ɗumama benci. Eh, eh.
A'a, ka tashi kai aiki wanda zai amfanar da kanka, ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala kuma kai aikin da zai amfanar da kai. Wannan na daga cikin muhimmancin tarbiyyar musulunci.
In ma in gane ne a nan kenan, yani ita tarbiyyar musulunci ko da ka koya ka sani, ba wai shi ba ne kawai ka buɗe littafi ka karanta ka rufe.
Na'am. Na'am. Ya a aiki yake buƙata.
Ko kuma idan aka baka tarbiyya ba wai kawai ka sani ba ne. A'a, idan aka baka za ka tashi ka aikata abin da aka koyar da kai akan shi.
Kai ma ka bayar ba? Ƙwarai da gaske. Saboda ka kenan a tarbiyyar musulunci tarbiyya ce da gina ta akan aiki.
Hatta ma za ga cikin ayoyi da dama idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu, yani za ga an kama muqarana da aiki.
Yau amilu salihat misali.
Wa amilus salihati.
Illal ladina amanu amilu salihat.
Eh, eh,
Sai wanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari.
eh.
Kaga an yi muƙarana aiki nagari da kuma imani.
Na'am.
To yasa tarbiyyar musulunci na nuna abin da yake nuna muhimmancin ta, ta ginu akan imani kuma ta ginu akan aiki.
Na'am. Kan aiki. Na'am.
Yawa. To sannan wato
Ina malam mumkin mu yi a gurguje saboda kasan lokacin namu kar ya je muna abun ne eh.
to na to a dunkule abin da yake son ce shine kuma tarbiyyar musulunci abin da yake nuna muhimmancin ta tana damuwa da mutum ɗaya a ƙashin kansa, tana rayuwa kuma da al'umma.
Mhm. Eh. Na'am.
Yawa, saɓanin sauran tsare-tsare na tarbiyya.
Eh.
Sai ka ga watakila an fi damuwa da shi wanda ake ba tarbiyyar shi kaɗai, amma ba damu da alaƙa tsakaninsa da sauran al'umma ba.
Mhm. Amma nan Malam Bashir ban tari numfashinka ba, yanzu ce idan muka ce an shi addinin tarbiyyar musulunci ta lura da shi mutum a ɗaiɗaikunsa, za mu ce idan aka tarbiyyantar da wannan ɗaya, biyu, uku, ai idan aka haɗu za su ba da suna za su ba da mujtama ko?
Na'am. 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 A karan kansa na'am. Na'am. Eh, sai su haɗu kuma su zama mujtama musulmi kenan. Eh, haka ne.
Aha.
To shine dama abin da nake so na faɗa.
Eh.
Tarbiyyar musulunci bayan tana kallon ko tana damuwa da shi ɗaiɗaiku, haka nan kuma tana damuwa da al'umma.
Eh. Na'am.
So ake a gina al'umma mai tsafta, mai ainihin wato ainihin nagartacciya, wacce kuma take bautawa Allah subhanahu ta'ala, take amfanar da kanta, take ma amfanar da wasu.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Aiwa. Na'am.
Wannan yana daga cikin ma'anar ko muhimmancin tarbiyyar musulunci ga abin da ya shafi al'umma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba tana rakaza ko damuwa da shi mutum ɗaya kaɗansa ba, a tana ma damuwa da harkokin wato rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
A misali, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Kalbunyan. Na'am.
Mumini ana so ya kasance dangane da mumini dan uwansa kamar gini, sashinsa na ƙarfafa sashi.
Mm. Na'am.
Yawwa.
Idan muka ce malam muhimmancin tarbiyyar musulunci akan al'umma gaba ɗaya, za mu iya cewa daga ciki kuma za mu iya cewa yakan kare mutane daga irin sace-sace da zinace-zinace da sauran, saboda irin sata, idan kai sata ka cuta ma wani ko?
Na'am. Sosai. Ƙwarai da gaske. Haka ne, haka ne.
Eh, idan kai zina ka cuta ma wata al'umma yani ko kuma in ce wani ɓangare na mutane.
Ƙwarai da gaske.
To kenan idan aka tarbiyyantar da mutum tarbiyya ta musulunci, a zuciyarsa zai ci cewa wannan fa abu da zan yi haƙƙin mutane ne, Allah kuma yana gani na, don haka zai hannu, kun ba zai yi ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Haka duk waɗansu laifuka da ake a cikin al'umma duk za su ragu.
Ƙwarai da gaske kuwa. A misali,
Kenan ma da a ce za a gane tarbiyyar musulunci da duk waɗansu abubuwa da hukumomi ma da suke da sauransu mazo suke da duk an magance su tun asali.
insha Allah matsalolin rayuwar duniya na yau duk da an magance su. Ƙwarai da gaske. Misali, ai su kansu misalin ka kalli wasu maganganun da wasu daga cikin turawa suka yi, sun tabbatar da cewa matsalar al'umma a yau shine rashin tarbiyya ta musulunci.
Eh, eh, mm, mm,
Akwai wani shugaban kula da tsaro na ciki na ƙasar Rasha, tuntuni wannan maganar, yake cewa kasan Rasha kusan kamar Amerika take, dauloli ne, dauloli dauloli suka haɗu suka haɗa ta zama Rasha, shine ake cewa Soviet Union.
mm, na'am, eh, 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 suna ce eh, na'am, eh,
To akwai daulolin musulunci Wanda musulunci ya shiga cikinsu, yawwa, ya yi ƙarfi.
Irin su Shishan, su abun nan. Dagestan da sauransu.
Yawwa. To shi wannan mai magana din shine shugaban 'yan sandan ciki na Rasha. Sai yake cewa sun fahimci a bincike da suka yi, wato daulolin wannan na musulunci da suke cikin ƙasar Rasha, wato nisbar ko yawan adadin laifi da ake da ta'addanci da wane da sauransu yana da karanci sosai in an kwatanta da shauran daulolin da ba na musulunci ba.
da ake yi a wanda ba Ba.
To kaga wannan sai yake tabbatar da abin da ke faɗa na muhimmancin tarbiyyar musulunci ga al'umma.
Ina ganin Malam Bashir, bari Abun nan mu shiga abun nan muhimmancin tarbiyya akan usura.
Usura.
A cikin minti 2 saboda lokacin namu bai.
Na'am. To
Shin ita usura yani tana da, saboda an haifi yaro na farko, na biyu, na huɗu, na biyar, to me muhimmancin yi ma yaron farko tarbiyya akan usura?
Na'am. To misali, shi ta dama tarbiyya aiki ne da ba mutum ɗaya ne ke ba da ita ba. Farkon dai wanda yake mas'uliyar tarbiyya take kansa shine mahaifi da mahaifiya, al'ab wal um. To amma duk wani afrad na usura, wato ɗaiɗaiku da suke cikin wannan iyali, su ma suna da haƙƙin gudanar tarbiyya.
wanda suke family.
Yadda ka faɗa, idan yaro na farko an ba shi tarbiyya irin ta musulunci, ya taso a kanta, to shi ma zai yi tasiri wajen ƙannansa ko 'yan uwansa masu tasowa.
wanda za su zo baya gare shi.
Sannan kuma rayuwar al'umma ɗin wannan iyalin za a gan shi cikin kwanciyar hankali, iyalin gaba ɗayansu cikin tsafta, yawwa, cikin jin daɗi, ba kaman rayuwar wanda ba su da irin wannan tarbiyya ta musulunci ba.
Hatta ma wasu suke cewa tarbiyya, idan kai ma yaron ka tarbiyya, zai tsare ka daga adawan kai 'ya'yan naka.
Warai daga sakwa.
To yanzu zan yi adawa da babana
Yanzu misali ka ɗauki rayuwar tura misali kan wannan. Ai kaga rashin wannan tarbiyya ta musulunci sai ga babu ruwan ɗa da mahaifinsa.
An ce yana kai shekara 18 shi kenan ya samu incin kansa.
Ko yana yaron ma, ko yana yaron ma sai ga babu wani alaƙa mai ƙarfi, dangantaka mai ƙarfi ko rahama ko tausayi ko biyayya irin wacce ake samu a cikin musulmi. To ashe kaga wannan ma yana nuna mana muhimmancin tarbiyyar musulunci a cikin iyali, wato abin da ke cewa family ko kuma usura da larabci. Za ka ga akwai kyakkyawar dangantaka. Shi uba yana tsaya matsayinsa na shi uba ne, yana yin duk wani tausayi da rahama da kyautatawa.
Shi ma
Shi kuma ɗa yana tsaya matsayinsa na shi ɗa ne, yana biyayya, yana ihsani shi ma irin nasa.
Na ɗa,
Hakanan hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kaga yake cewa laysa minna man lam yarham sagirana wa yuwaqqir kabirana.
Na'am.
Baya cikin mu wanda babban da baya tausasawa ƙaramin mu, da kuma ƙaramin da shi ko baya ba babba girman sa. Kaga wannan tarbiyyar musulunci kenan. Yaro ya san shi yaro ne, ya girmama na gaba da shi.
Ina ganin Malam Bashir, hatta ma idan aka ce za a cikin muhimmancin ta ma an san a bayan ma sun mutu kamar yadda muka faɗa, yani ladan za ta kai gare su.
Bisa hududi na shari'a. Kaga yana daga cikin wannan tarbiyyar, wato ainihin usura din kenan, muhimmancin tarbiyyar musulunci a cikin al'umma ko family.
Da haka
A dan
Malam Bashir, ina ganin lokaci kuma na muna karan tsaye, da haka za mu dakata daga nan, sai kuma wani karo idan Allah ya sake nuna mana.
Ta insha Allah. Insha Allah.
'Yan uwa masu kallon mu, wannan ita ce tarbiyyar musulunci, tarbiyyar da take gina mutane akan sanin girman wanda yake gaba gare shi da wanda yake ƙasa da shi. Tarbiyya wadda idan aka yi ta za ta kare al'umma daga laifukan da ake yi a cikin al'umma. Tarbiyyar musulunci tarbiyya ce wadda ya kamata mu kama ta da hannu biyu saboda mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu a kanta, kar mu dinga karkata gaba ɗaya akan tarbiyyan zamani da sauransu.
zamani Ko ta tura musamman.
Wannan ita ce tsira, za ka tsira a duniya, za mu tsira a duniya, za mu tsira a lahira.
Insha Allah.
Don haka da fatan insha Allah za ku kasance da mu sati mai zuwa saboda mu sake ɗora akan inda muka tsaya a cikin shirinmu na tarbiyya a makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka masu kallonmu da sauraronmu, sai mun sake saduwa da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة، المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.